Waɗanda aka kashe ma 'yan uwa, waɗanda aka anshe ma dukiya, waɗanda aka jefa ma bama-bamai, waɗanda aka yi ma dai duk wasu abubuwa waɗanda suke gani an munana masu. To da Allah muna ba kowa haƙuri, ya yafe, ya yi haƙuri. A sake. Assalamu alaikum, jama'a musulmi. To muna ma Allah godiya da ya tara mu wannan wuri, muka zo muka haɗu da 'yan uwanmu. Ubangiji sarkin sarauta ya mai da kowa gidan shi lafiya. A waɗanda suka zo daga nesa da na kusa, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Zan ɗan canza halshe saboda akwai yara waɗanda nike son yi magana da su, jama'a. Amma nan zan kalla. To, jama'are, salamu alaikum. To, emin getta, emin gaɗa godiya e Joomiraawo nde en gayci kowa da kowa kuma waddi gudunmawa muɗum wari hettindi kuma nani kuma ga Allah emi toro risku ni hino gayyorimi jama'aare nooti. To emi toro ndu risku ga Allah ga annabiijo. Jogiiɗo goɗɗo hu annduɗo en local government Faskari o woni, ga Allah en toro mo risku, ga Allah mo waɗa haƙuri mo yoofa mo. Na tare da emo raara goɗɗum ko en raari dey gaɗa en heɓi. Jooni tunda Allah waddi en kuma ɗum lokaci, ga Allah ga annabiijo emi toro al'umma meɗen ko annduɗo e jogii goɗɗo neɗɗo mo leydi Faskari, ga Allah ko bo leydi Katsina, ga Allah ga annabiijo en toro risku to kowa. Ni hino en torori risku garɗon kettindiɗon, kuma mi waɗa godiya. Allah laamiɗo hoora kowa jam. Allah laamiɗo ɗawta hawtuki koye meɗen. Allah kuma laamiɗo jagoranto en. Hay godanoɗen Joomiraawo tun en ngala goɗɗum, Allah laamiɗo riskini en, jaaruɗen goɗɗum lokaci ɗum gomnati raarata en e dow goɗɗi al'amariiji ɗi gaɗeten ko kuma ɗi waɗanta en. To ko de ɓe giɗi ɓe nyo'a en, to Allah kan waɗata komi. Kuma Allah kan riskini en ɗi al'amariiji, sey jaa on en hawri e ɓe giɗa en, kuma Allah entini en dow maɓɓe. To saboda e noon kowa waɗana godiya Joomiraawo nde Allah laamiɗo riskini en e ko baaweten ummoraaki kaɓanoɗen koye meɗen. Saboda e noon Fulfulde har abada taɓataako. Kuma ga Allah humo en tori risku dow laawol Fulaaku, ga Allah ga annabiijo annda Fulfulde rimi um kayre kuma tokki kuma e kosan en fembiri um. To saboda e noon ga Allah to ɗala Fulfulde nden ɗon nde ala um gaɗa. Humo en tori risku e Fulfulde, ga Allah ga annabiijo daro raara waɗa ko daaci ga Allah ko en tori um. Assalamu alaikum, mi sakitoto ɗemngal. To jama'a, assalamu alaikum. Jama'a, muna ma kowa fatan alkhairi. Duk wanda ya zo wannan guri, Allah mai da shi gidan shi lafiya. Duk mun tattauna wasu maganganu a baya, to wannan faɗakarwa ce kawai za mu ida akan wa'anda ba su san abin da muka faɗa ba. A yarori namu da mai bindiga da mai kaki, mun sa doka da gudun mashin a cikin gari, amma ka san murna ba abun da ba ta iya faruwa. Ko da wani kuskure ya faru, jama'a, don Allah a bi hanyar maslaha, a yafe ma juna, a sasanta wannan al'amari. Tunda Allah ya sa mun gano, mun zo mun rungumi junanmu, to da Allah abun da aka yi baya, kowa ya yafe ma ɗan uwan shi. Ba wanda bai da laifi ga ɗan uwan shi. Saboda haka wa'anda aka kashe ma 'yan uwa, Waɗanda aka anshe ma dukiya, waɗanda aka jefa ma bama-bamai, waɗanda aka yi ma dai duk wasu abubuwa waɗanda suke gani an munana masu. To, don Allah muna ba kowa haƙuri, ya yafe, ya yi haƙuri, a sake wani gini na zaman lahiya tsakankaninmu da 'yan uwanmu. Duk wata bindiga wadda ke yawo cikin garuruwa wanda ana yin abun da ba daidai ba, to don Allah ya aje bindigar shi, ya shiga gari, ya je ya yi mu'amalar shi, girma da arziki. Kuma mutanen ƙauye da na ina ne da na hanyoyin nan, a ja layi da Allah, a bai ma jama'an mu walaƙanci bisa hanya, ana sauke su ina za ka. Tsaro daga ku har mu, kowa yana iya ba da gudunmawa. To saboda haka jama'a, a yayyafe ma juna, a yayyafe ma juna, a ja layi, a bar tozarta don ka san wannan ba harshenka ba ne, to ba shi ne gabanmu ba yanzu. In can wannan tunanin a kanka, to don Allah ka canza tunani. Duka ƙasar ga tamu ce, nan aka haife mu, ba tafiyayyu ba ne. Duka gabaki ɗaya 'yan ƙasa ne. A samu lokaci a gina ma al'ummanmu su ginu da makarantu, a ba su dama su yi karatu, su je waɗanda ba su da katin zama ɗan ƙasa a ba su dama su yi, saboda shi ne zai tabbatar masu da zama 'yan ƙasa. Amma duka gabaki ɗaya yanzu wa'annan mutanen namu, to gaskiya wanda ke da kati na zama ɗan ƙasa ƙila bai wuce mutum biyu, ƙila ko uku. To saboda haka kaga akwai ƙalubale ga tsaro tsakani da Allah, saboda duk wanda aka kashe ma ɗan uwa, to akwai fa zafi. Duk wanda aka kashe ma uba wanda yake mahaifinka, to akwai zafi. Wanda aka ƙwace ma dukiya, akwai zafi. To a ja layi daga yau, a ja layi. Ku yi haƙuri ku, mu ma mu yi haƙuri. Abun da ya faru baya a yi safarce ma juna. Saboda haka duk inda wani wanda yake tunanin bai iya zuwa ya je ya yi noma, ko ya je ya yi itatuwa, ko ya je ya yi wasu ma'amiloli da mutanenmu, to ƙofa a buɗe take. Saboda haka muna ma mutane fatan alheri, yadda Allah ya haɗa mu lafiya, to Ubangiji Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Sunana Alhaji Ado, to ina muku fatan alheri.